Ba ruwanmu, malam.
Shekaru da dama da suka gabata, al'ummar ƙauyen Gwari da ke ƙaramar hukumar Dutse na fuskantar matsanancin ƙarancin ruwa, amma a yau wannan labari ya zama tarihi yayin da ruwa ke gudana kusa da gidajensu. A baya, mazauna ƙauyen na dogaro da wani tafki mara tsafta a bayan gari da ke ƙasan dutsuna.
To, masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, a da a garin Gwari iya nan ne gurin da suke samun ruwan da suke sha, suke wanki, suke wanka, suke abinci, suke dukkanin wayansu abubuwa da shi. Wannan gurin da kuke gani iya gurin da suke samun ruwa kenan. Idan kuka ga yanayin ruwan, za a gan shi da datti da dukkanin wayansu abubuwa. Dabbobin su ma a nan suke shan ruwa. To, a da nan suke gangarowa su ɗebi wannan ruwan su je su kai haura sama su yi amfani da shi ta ɓangaren sha, abinci da dukkanin wayansu hidima.
Wasu na amfani da jakuna domin ɗebo ruwa, yayin da mata da yara ke ɗaukar kwanuka a kansu suna tafiya mai tsawo domin neman ruwan.
Sunana Musa Usaini Gwari, ni ne kuma mai unguwar Gwari. Yawwa, a baya gaskiya mun sha wahala, domin irin yadda muke ɗauko ruwa a can ƙasa muke ɗauko shi, da jakuna muke hawowa, don ba ma iya ɗauko shi a ka, sai mun sa jakuna. Za ka sa jakuna kamar jarka huɗu, biyar, wata ma har shida muke ɗaukowa. To, Allah ya sa wannan bawan Allah, sakamakon rasuwar limamin Gwari, ya zo shi mana ta'aziyya, muka roƙi arziki. Wannan waliyin gwamna, Allah ya taimake mu da shi, ya fitar da mu daga cikin wannan akuba da muke ciki ta wahalar ruwa.
Wane gwamna kenan?
Sin gwamna Namadi Dan Modi shine ya fitar da mu daga cikin wannan wahalar ruwa. Kuma mu ba mu da abin da za mu biya shi sai dai addu'a, mu kai masa addu'a, Ubangiji Allah ya sa ya gama da duniya lafiya, Allah ya sa ya kai matakin shugaban ƙasa. Dan mu ba a taɓa yin gwamnatin da muka ji daɗin ta irin tasa ba, ba mu taɓa samu ba wallahi, ranka daɗe.
Wannan wahala ta fara raguwa ne bayan ƙaddamar da aikin ruwan sha na Gwari a ƙarƙashin gwamnatin Gwamna Malam Umar Namadi. Yanzu haka, famfunan ruwa sun bazu a sassa daban-daban na ƙauyen.
To, masu kallon mu, kun ga wannan hanya ce wadda za mu je can gurin a tankin nan da mai girma gwamna ya, babban tanki kenan. Da tun ta nan suke sauka su hauro da ruwa. Wannan hanyar da kuke gani hanya ce sosai wadda jakuna da sauran mutane haka suke bi suke shiga cikin garin Gwari. Kan dutse ne ta ko'ina. Wato gari ne wadda idan har zaka zo Dutse ka fita ka zo Jigawa ma gaba ɗaya baka san a yanayin yadda garin yake ba, har sai ka shigo ka hau kan dutse kamun ka san cewa da akwai gari a wannan garin, garin Gwari kenan. Kuma yanzu Allah yadda zamu gangara mu je ku ga yanda mai girma gwamnan jihar Jigawa ya zo ya musu babban tanki, ruwa yake haurawa ta ko ina, gidaje layi layi, yanda kuma ba su da matsalar ruwa a daidai wannan lokaci. Ku biyo mu. Kamar yadda kuke gani, wannan shine babban tankin madatsar ruwan da mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar A. Namadi ya zo garin Gwari ya tona musu domin samun musu ruwa kan can kan tudu can cikin gari, wanda daman cikin garin a kan dutse yake. To, da suka sauko nan ƙasa baya kenan, aka zo aka tona wato rijiyoyin ruwa a gurin, ya samar da ruwa, ruwan da ko ina ko da ya ce kamar yadda suke magana cewa ruwa yana isa su sama da shekara 1.5 zuwa 2 bayan a hawan mai girma gwamnan jihar Jigawa da ya zo ya ga garin a babu ruwa. To, yanzu da kuke gani, wannan shine babban gurin da yake samar da ruwa a cikin garin. Akwai madatsu kala-kala a wasu gurare da sauransu, tankuna wanda aka sassanya yadda ko da ruwan nan ya je ba ɗiba ba, za a su zai taru a cikin wannan a guraren kamar da ake wannan.
Al'ummar yankin sun ce aikin ya inganta rayuwarsu, ya rage cututtuka da ke da alaƙa da ruwa, tare da ba wa mata damar yin sana'o'i da sauran ayyuka.
Sunana Ibrahim Ahmadu. Gaskiya wannan gwamna ya taimaka mana 100%. Sai dai abin da za mu ce masa, Allah ya saka da alkhairi. Da muna ɗaukar ruwa a ka da jaki, malam, a wuyan nan za mu ɗauko ruwa. Tun da wannan gwamna ya zo ya mana wani aiki, to tun daga sannan fa wasu ma sun sai da jakuna. Wallahi. Da yawa fa, kaga wahala azumin nan, ba mu da wahalar ruwa. Wallahi ruwa alhamdulillah, za mu sha, mu wanka, mu sallah, mu komai da komai da shi.
Akwai inda ake ɗiban ruwa, amma kuma tunda Allah ya kawo wannan ci gaban,
Sunana Abdullahi Sale da ke garin Gwari. Eh, gaskiya a da muna shan wahalar ruwa sosai da sosai, saboda sai dai mu ɗaura abu ice a wuyan mu haka da jarka haka, sai mu je ƙasa can ƙasa da nisa mu je mu ɗebo ruwa mu hauro da shi. To yanzu kuma cikin ikon Allah, Allah ya kawo mana ɗauki. Malam Ɗan Moɗi ya kawo mana ruwa, gashi ko ina ruwa ban muna yana ya wadace mu ko ina dai haka. Muna ko ina da ko ina ruwa bai mana wahala yanzu gaskiya mun ji daɗin hakan, sai dai mu muna ta godiya. Mun gode, mun gode, Allah saka da alheri.
Alaikum. Ni ne nan Abba Inusa, masallacin Juma'a, sakamakon Allah Ubangiji ya kawo mana ci gaba.
Wane gari?
Gwari. Ni mutumin Gwari ne. Allah ya kawo mana ci gaba. Wannan na Ɗan Moɗi, Allah ya kawo mana shi. Da muna shan wuya a ɓangaren harka ta ruwa dai, sai mun gangara ƙasa muke hawowa da ruwa, sannan mu zo mu yi amfani da shi, a sha, a yi alwala, sannan a yi abinci da shi. To kuma yanzu gashi Allah Ubangiji ya kawo mana ci gaba. Wannan bawan Allah mai taimakon adalci, Allah Ubangiji ya kawo mana shi, ya zo ya mana aiki na ruwa na wannan fiye da yadda muke tunanin, abin namu ya wuce saninmu. Tsakaninmu da shi dai Allah ya saka. Yanzu gashi a gida muke ɗiban ruwa, sai dai ma mu ɗiba mu shiga da shi gida. Wani lokacin ma in Allah Ubangiji ya taimako, kana da dama sai ka iya kaiwa famfo cikin gidanka ka ɗiba. To Allah Ubangiji ya sa wannan mulki da yake yi, Allah Ubangiji ya sa yadda ya fara lafiya ya ƙare lafiya. Alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ba abin da za mu ce a wannan gwamnati ta magana ta gaskiya, CPC take ne ko ne? To alhamdulillah, mu dai na Ɗan Moɗi, alhamdulillah, Allah ya saka masa.
Rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Mu ne nan Abdullahi Lawan na Gandun Fawa. Da mun sha wahalar ruwa da kakanninmu.
Wane gari ne?
Gandun Fawa, mu ne muke Gandun Fawa nan. Shine Gandun Fawa nan.
Gwari.
Gwari, Gandun Fawa, Gwari. Gandun a nan Gandu daban, ai Gwari daban. Nan Gandu ne kenan, Gandun Fawa kenan, Gwari kuma tana can gaba. Yauwa, da mun sha wahalar ruwa da kakanninmu da iyayenmu, mun sha ruwa wahala. Mu kuma da Allah ya kawo mu wannan zamani, Allah ya kawo mana ci gaba, mun samu ruwa, mun samu ruwa, mun gode Allah, mun gode Allah, mun gode Allah, har ga Allah mun samu ruwa, har ga Allah.
To me za ka ce da gwamnatin mai girma Malam Ɗan Moɗi?
Eh to, ba laifi gaskiya, iya kyautatawa, iya kyautata jama'a, muna jin daɗi, mu kanmu ma muna jin daɗi. Ba abin da za mu ce da gwamnatinsa sai Allah ya riƙar masa, Allah tabbatar da alheri.
Gwamnatin wa kenan?
Gwamnatin Ɗan Moɗi ɗin, mun gode, mun gode.
Ma'aikatan lafiya sun kuma tabbatar da raguwar cututtuka da ake samu sakamakon rashin tsaftataccen ruwa a yankin.
Kamar yadda kuka gani shine gwamna Malam Umar Namadi a daidai wannan lokaci, a lokacin mulkinsa, ya zo wannan gari, ya duba, ya gani, ya ga irin wahalan da suke sha. Wannan ƙaramin tanki kenan daga cikin tankunan da ya yi a wannan gari na ruwa. Yanzu kamar yadda kuke gani, ruwa ta ko'ina yana zuwa, ba su da matsala a wannan gari na Gwari. Ga ruwa nan yana ta zuba kamar yadda kuke gani. Yauwa, kun gan shi nan wurin ruwa ne sosai, kuma ruwa mai daɗi kamar yadda kuka gani ina sha. Ga shi nan akan dutse, a dutsen aka samo mota aka juna ruwa, babu da matsala, haka suke sha suke wanka. Yanzu ba su da matsalar ruwa kamar yadda masu garin suke mana bayanin cewar kuma suna gode wa mai girma gwamna Malam Umar Namadi.
Gwamnan da taɓa zuwa garin nan sai Ɗan Moɗi.
Wannan na Ɗan Moɗi, Allah saka mana alkhairi.
Da wata takwas ma Allah ya sa ya daɗa ninninkawa wallahi. Tunda ba gwamnan da ya taɓa shi nan garin nan sai shi. Duk gwamnan nan da ake yi, ba wani gwamna da ya san garin nan sai shi. Zuwansa uku ya buɗe, ya yi gaisuwa, ya zo ya buɗe mana ruwa, ya zo ya buɗe mana tallafi a garin nan. Wallahi Allah saka mana da alkhairi, Allah ji ƙan mahaifansa.
A yau, al'ummar garin Gwari na kallon wannan aiki a matsayin ceto daga wahala da suka daɗe suna ciki, tare da fatan zai ci gaba da amfani ga al'ummomi masu zuwa a nan gaba.
Daga Dutsen jihar Jigawa, Ali Rabiu Ali, labaran Muhasa.